Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka. A cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Wannan al'amari, in ji Alhaji Mudi. Alhaji Kalta ce, "Ba sauƙi, ba sauƙi, ni ba ni asara." A lokacin nan shi kenan, mutumin ka ya tsorata. Ya ce, "Gobe da safe ka kawo min kuɗi na a biro." A lokacin nan shi kenan, Mudi sai ya nemi wannan dillalan da ya yi dillanci. Lokacin da ya same shi sai yake cewa, "Don Allah taho, ina neman ka." Da suka zauna da shi sai ce, "Nawa ne baka a dillanci?" Sai ce, "Nawa ka bani? Da kyar fa na samu miliyan 1 a wurin nan. Maimakon ka bani miliyan 4 zuwa 5, amma har yanzu ana yi." Sai ce, "To, ka san an ce akwai ranar ƙin dillanci, ranar da rigar sarki ta ɓace. A ran nan mutum zai gane shayi ruwa ne." Sai ce, "Me kake magana ne? Ai dillanci gaskiya ne." Sai ce, "Ina sani, kuma nemo ni kai. Me kake so ka ce min ne?" Sai ce, "A'a, matsala ce, matsala aka samu." Sai ce, "Wace irin matsala?" Sai ce, "Mai wurin da ya sai wurin shine yake buƙatar kuɗinsa." Sai ce, "To, wannan can ga miya, in ji ɓarawon gishiri, saboda wannan abin kai ne yake dibi, ni ba ni ba. Kuma sana'a da kuɗi da kake yi da sayan mota da gyaran gidaje, ai ya ishe ka ka biya sa kuɗinsa a yanzu. Ni dai ina ganin wannan labari ba nawa ba ne. Ka ga Mudi, kar ka sake kira na." A lokacin ya ce, "Kai, haba, ya za ka yi mini haka? Haba Ayuba." Ya ce wani, "A'a, kar ka kira ni ma da sunana, kawai ka kira ni dillali." A lokacin nan shi kenan Ayuba ya tashi ya tafiyarsa, ya bar shi tsaye saƙanƙam. Ayuba ya ce, "Ka ji shegantaka? Kura da shan kishi, gardi da kwashe kuɗi? Daga ina? Haba, ai ba zan yadda ba wallahi." A lokacin nan shi kenan, a cikin wannan labari ma Hausa rama abin da ya faru shine, kwana tashi aka ce kwana nesa. Yanzu an ce dai sannu sannu dai ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Washe gari mutumin ka bai samu kuɗin ba. A haka ne ya kai ƙarar wanda aka ce masa Mudi. Mudi fa ido sun yi ja. Aka ce masa, "Ya ne kuka yi cinikin ƙaƙana kuma aka yi?" Mutumin da yake da ƙarfi ya fi ka dubara. Yanzu fa Mudi bai da mafita, amma ba tilas ba ne, ba dole ba ne ga yadda al'amarin ya kasance a ce ciniki ya tashi. Tashin cinikin guda ne. Wala Allah a wancan lokaci da an ba yaron gaskiya, da cinikin zai tashi. Kuma in yanzu aka ba yaron gaskiya, cinikin zai tashi. Amma cinikinsu na tsakaninsu da Mudi, sai dai in ya gwada masa ƙarfi. Haka aka fara ku. Aka ce Mudi ya ce, "Na'am, ya za ka iya biya wannan kuɗi?" Sai yake cewa, "Haba, a yi abu shekara 1 da wani watanni? Kai, kana son sauƙin kanka, baka san wani abu ba? Kai zamba cikin amata, ko baka sani ba, zamba cikin aminci ka yi. Wannan abin in ya fito, za ka dawwama gidan yari." Iye, in ji Mudi, ka manta wannan fili ba naka ba ne? Ko ba haka? Ko gagana batun yake? Ko naka ne? Ya ce, "Wallahi ranka ya daɗe, ba nawa ba ne." To ina mai shi? Yana gidan yari. Saboda ya ƙarfafa zancen, ana tsammanin baya da gaskiya, ashe kai ne mara gaskiya, maci amana, azzalumi da bai san Allah ba. A lokacin nan sai suka ce, "Ka yi ƙoƙari ka rufa ma kanka asiri tun asirinka bai tonu ba.
Ka san me zai faru gare ka? Idan yaron nan ya ƙare gidan yari ya zo, sannan aka ji kai ne ka sai da wannan gidan, to ka tabbatar da ƙaryarka ta ƙare. Saboda na san ba zai bar ka ba. Zai haɗa ka da hukuma, hukuma za ta kai ka a inda ya dace, kai ma a mara maka ƙyaure. Zamba cikin aminci, zamba cikin aminci, zamba cikin aminci matsala gare ta. A cikin wannan magana ma wasu rama wannan littafi shi ne. A lokacin nan shi kenan sai Mudi ya fara karkarwa, sai yake cewa haka ne. In dai kana son rufin asirinka, to ka biya Alhaji Kalta kuɗinsa salim alim. Alhaji Kalto ranar da yaro aka sake shi ya ce kai na fasa da filin nan, na fasa. Kaga shi kenan sai a kashe zancen nan, ba wanda ya san komai. A lokacin nan sai Mudi ya ga lalle wannan shawara mai kyau ce, ya kamata in ɗauke ta. Kaga haka shikenan sai a yi ta shishshika ɗaka shiƙa ɗaka, babu wanda ya san labarin. Amma sanin labarin nan ga Usaini, ni kan kimata ta zube. A lokacin nan shikenan aka ce ka je ka yi nazari, in ka yi nazari ka zo ka ba mu labari. Aka lallashi Alhaji Kalto saboda rufin asirin wa shi wannan yaro, shi ma Alhaji Kalto don ya samu ya huta da ransa. Taɓ, yanzu Mudi sai ya koma a gida. Abin da yake faruwa shi, yanzu Mudi da ya koma gida sai ya fara nazari da lissafi. Matarsa, kullum muka ce in ka ga matarka ba ta ce maka "Mm-mm", wanga abin da kake ka tsaya kai nazari. Da yake ba ma son shawara da mata, kun ba mu da su sa mana baki a cikin maganganunmu. Amma akwai tasirin mace ta ga kana ɓanna ta ce maka "Mm-mm, mai gida, wallahi in ka kiya wata rana sai ka ga inda ba ka so." Yanzu a cikin wannan magana, wannan matarsa ita ba "mm-mm" take ce masa, tura sa take. Kar ku manta da littafin da ya wuce can baya, ga abin da ya faru gawa ga mai suna Magaji. Yanzu wannan littafi, wannan mata ta mai suna Mudi tana ciki da hannu dumu-dumu akan wannan tafiyar. Sai ya zo a gurinta sai ya zauna. A lokacin nan ya yi la'asar, ba la'asar ta yi ba, shi ya yi la'asar. Ta ce masa, "Mai gida, ina aka kwana?" Ya ce, "Ba mu ma kai ba bale mu kwana." A lokacin nan sai take ce masa, "To yanzu ya za a yi?" Sai ce, "A'a, ta zama dole." Ta ce, "Ta zama dole haƙaƙa mu koma a talaucin da muka saba, bayan yanzu mun saba da arziki?" Sai yake cewa, "Kin san an ce ita dole ko cikin ido zama ta kai." Sai take cewa, "To me kake so ka faɗi a yanzu?" Sai ce, "Abinda mai shari'a ya ce min shine, wanda ya masa shari'a, saboda ana kiran ka idan a tattauna da kai." Sai ya ce, "Ya ce mini in rufa ma kaina asiri, in bi Alhaji Kalta kuɗinsa, sannan kaga in yaron nan ya fito sai a ce masa ga filinsa. Amma in ni sake har yaron nan ya fito ya iske wannan takaddama aka shaida ni na saida, wa gida ina zan sa raina?" Ta ce, "Ito, abin da ka faɗa gaskiya ne, ko abin da ya faɗa maka gaskiya ne, amma ni yanzu ba zan iya zaman talauci ba." Sai ce, "Haba, haba ayyam." Sai take cewa, "Kaga, ba sai ka kira da sunana ba, ka ce mini ayyam, duk sunan da kake so ka faɗa." Ya ce, "To waye sunanki?" Sai ta ce, "Ka san abin da nake so da kai? Gara kai gidan yari mu zamna cikin dukiya, da ka kwashe dukiyan nan ka miƙa ta, sannan mu komo muna ta hammar baki." Sai ce, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulallah." Ya ce, "Ayyam, yanzu haka kike cewa?" Ta ce, "To mun saba da mu ci da daɗi, mu sha da daɗi, mu kwana a wuri mai daɗi, sannan ka zo ka kawo mini wannan labari, wani labarin da bai da kai bai da gindi."